Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ni a tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ga takaitattun labaranmu. Kotun Ƙoli ta Najeriya ta soke afuwar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Maryam Sanda, wacce aka samu da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello. An dawo da hukuncin kisa na farko da babbar kotun Abuja ta yanke mata, bayan da afuwar shugaban ƙasa da ya rage mata hukuncin zuwa shekara 12 a gidan gyaran hali. Alƙalin kotun ƙoli sun tabbatar da laifinta, inda suka ce afuwar da aka yi mata bata dace ba, musamman kasancewar ƙarar tana da nasaba da kashe-kashe. A jihar Plateau kuma, mai ba gwamna shawara Caleb Mutfwang kan siyasa, Honorable Estefanus, ya bayyana cewa gwamna bai sauya sheka zuwa APC ba. Ya ce labaran da ake yaɗawa kan komawar shekar gwamna APC ba gaskiya ba ne, kuma gwamna Mutfwang yana nan cikin PDP. A wani ɓangaren kuma, rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe mutane uku da ake zargi da laifin fashi da makami a jihar Benue, waɗanda ke da alaƙa da masu garkuwa da mutane a yankin Uku. An ce ayyukan sojojin na Operation Whirl Stroke sun dawo ƙarshen ayyukan ta'addancin ƙungiyar. Hukumar BCAP ta jihar Benue ta umarci makarantar Joel Model School Makurdi da ta dawo da 106,000 da ta karɓa a hannun iyaye a matsayin kuɗin rijistar jarabawar WAEC da NECO. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.